Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Daga nan Fa'ida TV, fa'ida ta kowa. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. To masu sauraro, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. To idan masu sauraro za su iya tunawa, mun kwana ne a inda muka ji Sumayya ta yi wa Muktar wainar fulawa tana tsokanarsa. Yana tsokanar shi ma da yauwa amaryata kuma uwar gidana. Ƙeya ta juya masa tana turo baki. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Barni uwar gidan dai, amaren na nan tafe. Cikin sigar tsokana ya ɗan talle mata ƙeyar da ta turo masa. Ka ji ni da yarinyar nan, wai ita ma ta iya kishi. Duk da ta san wasa yake sai ta juya tana dubansa, zuciyarta na raunana amma ta dake. Don me ba zan yi kishin ka ba yayi Muktar? Bai son maganar ta yi tsayi, don ɓata masa rai maganar take balle ita, saboda haka ya ce, haka ne, a taƙaice ya faɗa, sannan ya hau ƙirƙiro santun waina, duk da cewa a zahiri ta yi daɗin, biye masa ta yi tana masa dariya tare da kara masa filo a bayansa. Sai da ya ci kusan rabi sannan ta ce da shi, ni kam yaya Muktar ban ga kana shiri ba. Cikin son samun ƙarin bayani ya ce, wane irin shiri? Na me? Ban ga wani sauyi ba a gidan nan. Kamar wane iri fa? Ya sake tambayar ta. Gani na yi ka ce na kwashe shirgin da ke cikin ɗakin shirgin can, nan amarya za ta zauna. Na ce mata ka haɗa mata da naka ɗakin ita ma ta samu falle biyu, ka ƙiya. To a bar shi a hakan, amma ya kamata a ce daga ɗakin nata zuwa tsakar gida ko shafan farar ƙasa ka yi masa don ya haska ko? Tunda nawa ɗakin ba a jima da yi masa fenti mai tsada ba. Fes yake kamar yau aka yi shi. Banza ya yi da ita, kamar bai ji ba, har sai da ta ƙosa ta ce masa, kana ji na kuwa yaya Muktar? Ina jin ki kuma ba zan yi ba. Ke wallahi al'azim kika sake yi min magana makamanciyar haka sai ranki ya ɓaci. Idan za ta zo ta zauna a haka ta zauna, idan ba za ta zauna ba ta ƙara gaba. Dama ba ni na gayyato ta ba. Haba, da me kike so na ji? Sai ya miƙe a fusace ya fice zuwa ɗakin ya bar ta da sauran wainarta. Jikinta ne ya yi sanyi, ta yi da na sanin yi masa maganar. Sai da ta bashi kusan awa guda sannan ta gyara gurin ta shirya zuwa shigar barci, ta bi bayansa don ta lallashe shi. Bata sake masa maganar ba kuwa. Sai ranar Asabar, ranar 'yan yaranta duka suna gida saboda ba ranar karatu ba ce. Ta aika Nana ta yi mata kiran wani ɗan saurayi da ke maƙotansu. Ta ce ya duba mata don Allah farar ƙasa kwano nawa zai isa ɗakin zuwa tsakar gidansu, ya gaya mata yadda yake zaton za ta isa. Cikin kuɗin da take adanawa ta ƙirgo ta bashi har da kuɗin mota. Cikin minti 30 ya dawo, ta sa ya jiƙa mata sannan ya tafi tana masa godiya. Ta bashi 100 ta ce ya sha ruwa. Yaran nata ta kalla waɗanda sun kai su takwas. Akwai Bilkisu, Fatima, Hauwa'u, Khadija, Aisha, sannan Ummi da Asma'u, sai Nana ta gurinta. Maza kowa ya je gida ya cire kayan jikinsa ya saka marasa kyau, za mu yi fenti. Cikin zumuɗi kuwa har suna rige-rige suka fice suna murna. Kafin su dawo ita ma har ta sauya nata kayan, sai ga yaran nan suka zage suka ringa shafan farar ƙasar. Abinka da ba aikinsu ba ne tun safe har bayan la'asar. Nan ta musu girki suka ci, idan sun huta su ɗora. Cikin haka sai ga maman Nana ta shigo, salati ta saka tare da kama haɓarta. Ganin Sumayya saman tsani duk sun yi face-face da farar ƙasa. Ni Salma, ai na yi zaton ƙarya Nana take da ta ce fenti za ku yi, ashe da gaske take. Dariya ta ƙyalƙyala da ita tana saukowa daga kan tsanin. To ya zan yi maman Nana? Ya Muktar ya ƙi yarda ya yi fenti, shi ya sa na siyo da kaina muke yi ni da 'ya'yana. Da yake ita kaɗai ta gaya wa zancen saboda yadda take mata tamkar mamanta, ta fi shaƙuwa da ita fiye da sauran iyayen yaran. Kai maman Nana ta dafe tana cewa, lallai Sumayya ƙuruciya na damunki. Yanzu kishiya kike yi wa fenti da kuɗinki da jikinki, Allah ya shirye ku, ta faɗa tana dariya. To sakko haka nan na kira muku Jamilu, babban ɗanta, ya ƙarasa muku tunda kun rantse sai kun yi. Murmushi tai tana kakkaɓe jikinta tare da faɗin, ai kuwa mun gode. Da kanta maman Nanin ta leƙa ga nemo Jamilun cikin 'yan ƙananun mintuna ya ƙarasa musu inda ba su ƙarasa ɗin ba. Magana ba za ta yiwu yau ba Sumayya, na dawo gobe.
Tunda yau kun zama 'yan ƙwadago, yinin fentin kuka yi, ta faɗa tana miƙa mata ledar da ta shigo da ita. Tana dariya ta amsa tana dubawa, ko bata ce mata komai ba ta fahimci me ta kawo mata. Magunguna ne masu kyau ingantattu na 'ya'yan itatuwa da ta saba bata. Sanda Muktar ya dawo ya ga aikin da suka yi, cak ya tsaya, sai kuma ya yi gaba ba tare da ya ce komai ba. Ƙaunarta ke sake ratsa shi, uwa uba kuma da tausayi, don ya san har yau da zallar ƙuruciya tattare da ita. Inda ya san za ta yi, da tun sanda ya ce ba zai yi ba da tuni ya haɗa da yi mata hannunka mai sanda don kada ma ta ce za ta yi ɗin. Kamar yadda Abba Malam ya alƙawarta mata, sati 2 da yin maganarsu kuwa sai ga motar kaya, irin kayan da sam Sumayya bata zata ba. Kaya ne 'yan Italy masu kyau da tsada, har kujerun wanda ko a aurenta ba a yi mata irinsu ba. Har da ƙarin labulaye masu kyau da domat. Maman Nana da Maman Ummi ne tare da uwar gidanta suka taya ta jerawa, sai ga ɗakinta ya fito fes tamkar ma ita ce amaryar. Muktar bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ce har gida zai je ya yi wa Abba godiya. Haka nan shi ma ba a bar shi a baya ba, kayan kicin baki ɗaya ya sauya mata. Kasancewar yanzu an maida kicin ɗin ɓangare biyu, hannun hagu da hannun dama. Kowacce an yi mata kantarta da durowers ɗinta. Haka nan ya kuma sauya mata plasma wacce ta fi waccan girma, har da ƙarin home theater. Sai ta dinga mamaki da ya ce ba shi da kuɗi ba zai yi lefe da fenti ba. Bata ce masa komai ba tunda ta fuskanci dama ce bai gani ba. Godiya ta dinga zuba masa sosai kamar yadda yake a al'adarta. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya ta cikin shirin Duniyar Marubuta, inda muke karanta littafin Kundin Ƙaddara Ta, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu. A madadin ni Aishatu Badamasi Ahmad da na tace na gabatar, da tallafin Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV, fa'ida ta kowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.